Rabin nasara shine ka gane abokin adawanka, ka san shi fes fiye da ka san kanka. To rabin cin nasara ne. Ina fatan fahimta. Manzon Allah ba zai zauna ba, ya san abin da aka yi Qurayshawa ba su zauna haka nan ba. Kun gane? An kashe mutum 70 cikin manya-manyansu, an kama mutum 70 a matsayin bursunan yaƙi, kuma sai su kuma kawai su ta bacci. In kai wawa ne kaga sai ka ce shi kenan, ai na ci su yaƙi. In kai wawa ne. Ba manzon Allah ba su ko ba ne sallallahu alaihi wasallama, ba fi kowa basira da hazaka. Da haka sai ce to bari a je a daku a samo labarin me suke shirin yi, za su kawo mana hari ne, za su haɗa gayya ne, menene menene. Tsautsai sai faɗa kan su waɗanda manzon Allah ɗin ya aika ɗin. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. Da haka duk sanda ake tafiya da buƙata mutane zama wayayyu, kamar da muke ganin hadisin manzon Allah sallallahu haka ya kamata mu zama wayayyu, mu ringa sanin me muke ciki, wani hali ake ciki. Malaman da suke mana wannan haka sun mutu shine su Malam Albani, su Malam Jafar, da ma irin musamman Malam Albani da Sheikh Malam Jafar, duka Allah ji kansu da rahama. Sai Malam Abubakar Gumi. Na ce na jinkirta saboda yawa cikin wasu ba san Gumin ba, kuma ba san irin yaƙin da ya ba. Amma mu lokacin muna sauraron shi, muna jin irin tonan sili da yake wa makirce makirce da ake yi. Ina fatan fahimta. So yana da kyau ku san halin da ake ciki a ƙasar ku. Yanzu malaman Najeriya sun san wainar da ake toyawa wa za a naɗa mana shugaban ƙasa next 2023? Ya kamata ce sun san wani abin, domin yana da alaƙa da makomar ƙasar, da makomar mutanen ƙasar, da waɗanda suke wa malanta. Amma kai da ƙiƙin malami ne, sai kuma ka ce ba ruwanmu da siyasa, mu tsarki kawai, subhanallah, subhanallah. Wallahi tallahi kawai malam, sai ka zo wurin da a ce subhanallah a gidan uban wa sa ka ce subhanallah, sai ka ce to ya ake so in ce? Sai kuma Allah Allah a lokacin ta ƙa'usin malamai daga playing role ɗin sai yana ga cin abin da ke haifar da matsala malam. Na fatan fahimta. Wace waina ake toyawa? Ina PDP ta sa gaba, ina APC ta sa gaba, ina Arewa Consultative Forum masu PRP suka sa gaba, ina ne za ka san wannan abin da ake ciki. Amma wani shi usazanci ma ko intanet ba zai shiga ba. Wani ma ya ce ma ai ni kaga ko WhatsApp nan ba na yi, nace Allahu akbar, tun da ga ba zai gane ba kawai shikenan. Ina fatan fahimta. Mala Albani ya kantar da mu akwai lokacin muke to mu ce hawan dare sai sa mana "What is the current?" Yace in muka zo mu zo mu ce ne me ake ciki a duniya yau, wani labari ya zo a duniya, saboda mu san ina ya za mu attacking din, ya za mu tamashi da wannan halin da ake ciki. Ina fatan fahimci wannan abun. So amma ba haka ba shikenan sai ku zauna a yi ta abin nan, sai dai ku yi ta Allah isa, ko kuma ƙarshe malaman ku zama gidadawa, a zo a kullo abin da zai rusa addinin, ya rusa su, kuma su ringa jawo aya suna justifying din wannan abin. Ba ku gani a corona ba? Da aka zo da corona, ta zo ne a yaƙi addinin musulunci abin nan khususan, sannan a yaƙi dukkan addinai umuman, sannan kuma a kare tattalin arzikin waɗansu ƙasashe. Shine mafita manufa na kawo corona. Amma daga zuwa kawai shikenan malamai suka fara cewa eh, ai shikenan sai a wa shugabanni biyayya, shikenan tunda sun ce a zauna, shikenan kowa ya zauna, in ma mutum magana ya zama ba khawarije. Kai ka ji daƙiƙi daƙiƙi kawai, wannan daƙiƙanci ne wannan magana wallahi. Kai magana ma ya zama khawarije, bai kamata malamai su ma sa baki ba, saboda in sun sa baki ma ai ba fagen su ba ne. Lauyi suke ce ko mene, ba likito, yawa likitoci ne, harka health personnel suke da magana. Wasu manyan malamai suna wannan abun, sai in ji kaina ya buga mala. Duk a ina karatun su yake? Ina fatan fahimta. Da haka suka ce ya halasta a garkabe masallatai, a hana sallar juma'a, a hana sallar hamsu salawati, a hana kaza, duk sakamakon a kar a ci kasuwa, kar a mene. Aka lalata addini, abin da ba mu taɓa jin an yi a tarihin duniya ba. A ce haka kurin musulmi suna zaune lafiya lafiya, a ce ba sallar juma'a. Ko malaman suka ɗaura gindin wannan magana. Haka na a ce hamsu salawati ma babu. A wani an zo sallar ma, to sai dai wani tsaya can wajen mita 3, wannan mita 5, haka haka za a yi wannan tsilla tsilla din. Na ga mugun gidadancin wannan abu. Muna tare da Malam Jani wata ran ce kaga tun da abun ya faɗo, Na ce wannan yaudara ce, amma na san in ba ya sa malaman ƙasar za su zo su yi tabban ganin za su ji kunya a ƙarshe. Wata malam shi ta zai magana ce malam shi kakka ce kuma aka wani abin tukuna ka bari, saboda ita matsalar duk wanda ya sa baki a ciki yanzu ƙarshen ta sai ya zo ya da nasa, sai ya janye fatawar shi, ko dai ƙara ya janye ko kuma ya shiru. Ba haka abin ya faru ba kenan. Yau ga har Saudiya ɗaure abin gindi gashi nan su ma sun buɗe masallatan. To corona kuma bata tafi ba, ko an ce ta tafi ne? Hasali ma sun ma sa mata suna tenuwa ta nawa take cikin tenuwa ake cewa ko menene ma? Eh, web ake cewa ko? Tana web ɗinta na nawa ne kenan? Yanzu dai Delta corona, Delta corona ko corona Delta ake ce mata ko yanzu? To kuma ya aka yi Delta ta an ce ta fi waccan masifa. Yanzu an buɗe masallacin wadda ba ta da masifa kuma an kulle masallaci. Ku kallin da malamai su aka ruɗa su. To yanzu kuma su ce musulmi me kenan? Kullum da wannan matsalar ya za a malamin ku zama gidadawa? Ga hadisi kuna karantawa, ga wayar da kai a ciki. Wai yanzu an karanta maka ba zaka ce oh Allah akbar sahabbai sun yi ƙoƙari. A'a, to yanzu kai ga je me zaka ci hadisin, me zaka kwafa ka koya? Shi na abin da ake yi. Ina fatan fahimta. Shi sa daga cikin malaman irin ba irin Malam Jafar, Malam Albani, su ne suka fi karantar da mu, sai su dan far abin da kuma rayuwa muke ciki, sai ga mutane an gane an karu da abin. Ba abin ba zai kaman shafa labari shuni ba. Malam Imam Ahlus Sunna wal Jama'a shi ma yana ƙoƙarin haka, Malam Abdul Wahab Kano. Ina fatan fahimta. Shi sa corona ta zo mutum ɗaya ne na ji, shi dai Dr. Malam Sani na Jos, Malam Sani ya Hajingir, shekarun shi suna mai kai, ka san tsoho in yi daɗe a duniya malam, eh, aka ce kamar tsohon zabo, in ka zo ka watsa mai abin da zai kai anya da gaske baka taɓa ban tsaba baka watso mun tsaba, sai ya falla a guje ya baka da tsaba ka, ko ba haka ba? To shi ga anya Yahudu ya ƙirƙiro na abu ya ce kaza kaza kan bi shi, ya ce a shi akwai walakin, ya ce shi bai da wannan magana ba. An ce hayafan shi ma ya magana, amma shi ban ji tashi magana ba. Amma wani magana shi ta tafi sambal shine Malam Dr. Sani Rijiyar Lemu, kuma shi ba siyaya ta tashi magana ba, shi ma kurki sai a ƙarshe magana cewa ai ita matsalar corona da annoba wai ai sallah ko ba za a sallah ba, ba magana likita ba ce, magana addini ce. To magana addini ko ba ta likita ba ce. Abin da yake kawai shine malamin likitanci, pharmacist, in abin da medicine, mene, biologist, da duka in su haɗu gaba ɗaya da masu disease wane ne gaba duk in su haɗa su karkato ne, sai su zo su zuba bayanan gaban malamin addini, sai ce to ko ku tafi ku tafi ku an gama da ku. Malamai na su kalla sai to a daina sallah ko ka a daina, a haɗa sauko ka a daina sauka kaza kaza, amma ba wa'annan mutanen ba. A lokacin da Daura na cewa in malami ya sa magana ma ya kaza, Birnin Kudu shi ma na cewa kaza da kaza, wa'annan abubuwa ɗin. To sai mu ga ya za su da fatawar tasu kuma kenan har yanzu corona bata tafi ba. Kaga da kamata yake nan sai a daina zuwa sallah har yanzu ko? Ko ta tafi ne jama'a? Har yanzu an jima ka je ka rubuta COVID-19 ka ga update, har yanzu akwai update na gare shi. Kwanaki ma wani wata an ce mutum 100 sun mutu, an taɓa mutuwa da ba a taɓa yi ba a lokaci ɗaya. So abu ne aka zo a takin na addini, sai kuma aka amfani da rashin wayewar malamanmu ko kuma saboda shigar su gwamnati tsumudumu ba sa so su faɗi abin da ya zama against government. Saboda mene? Su suna riƙe da makamai a gwamnati, dole za su yi tamasha da mene abin da gwamnati take so, ba za su yi tamasha da abin da zai rida Allah Maɗaukakin sarki ba. Shaidan sai ya ƙawata masu wani abin cewa shine ma daidai, ai suna biyayya ga shugabanni ne. Shugaba, duk wani shugaba yana da limit, manzon Allah ne kadai babu limit a wajen bin sa, amma duk wani shugaba yana da iyaka wajen biyayya da za a yi masa. Annabi ne kawai ake rufe ido a bi shi kawai, sallallahu alaihi wasallama. Amma da ana shugaba biyayya makauni ibiya da sun Abubakar. Amma da Abubakar ya ce ku zo mu je zan yaƙi, suka ce a'a Abubakar ba mu yadda ba. Ya za ka yaƙi mutanen da suna sallah suna azumi suna kaza sun ce ba su ba da zakka ba? Ya ce ni ko sai na yaƙe su. Suka ce to da wani dalili za ka yaƙe su, mun kuma mai da a yaƙin nan ba. Aka fara debate, su faɗa can da ya kawo aya ya kawo hadisi sai ya gamsar da su. Suka ce shige gaba za mu bi ka mata ka duk inda ka shiga muna tare da kai. Amma da ana rufe ido na ka kawai daga cewa sai su bi kenan kawai shikenan. So nawa Abubakar zai ke hukunci, wani cikin sai ce sam khalifatu Rasulillah, wannan ba haka ba ne ba kaza, ga yadda abun yake, ga yadda abun yake.
Wani lokacin ya gamsar da su, wani lokacin su gamsar da shi. To in su Abubakar za a ballantana yin wannan shugabanni na demokarasi waɗanda asali ma dama sai dai a hankali kawai. Allah dai samu dace. To abin da ya kawo wannan magana shine shugabannin musulmi muna buƙatar kanmu ya ƙara buɗewa. An ba mu haushi a harkar siyasa. 'Yan siyasa mun kaɗa masa ganga, mun tura mota ta tashi da yawa, ta buɗa mana hayaƙi. Ba sa sauraron mu, ballantana mu gaya masu nasiha. Sun rufe ƙofofinsu ɗin, ba dama ka ce masu kaza. Waɗanda ba sa amsar nasiha, ballantana shawara ga yadda za a yi a ƙasar, ko kuma ga talakawan da suka ce muka ce su zaɓe ku suka zaɓe ku, ga matsalolinsu, ba sa wannan abun. To kaga malamai ya kamata su ƙarasa ido su ga ya za a yi da wannan yanayin da ake ciki. Ina fatan fahimta. Ba cewa za su yi sun yi fushi ba, ku ce to mu kenan ba mu sake magana kan siyasar ba. Sai su ce madalla, haka dama muke so, sai su karansu ba babbaka. Sai a sake kallon ya za a yi. Magana dai matsala ce ta kuɗi ce, yanzu ba ka tsaye takara sai da kuɗi. To sai ku san yadda za a yi. Ta Mala Albani ce sai ku je ku samu wata matacciyar fati sai ku raya ta, kamar PRP nan ko, sai ku je ku raya ta kawai, duk ku shiga PRP, ku ta mutane kamfe PRP PRP. Ku ɗauki kuɗi kamar naira miliyan 1, ku ɗauki hayan mutane kawai su ringa zuwa wajajen masu shayi da bakin tasha. Kun gane? To eh, da an ji ai mu PRP za mu shiga. PRP dama ita ce su Aminu Kano, su ne masu talakawa. Kafin sati sai ka ji labarin PRP ya karaɗa gari. Ina fatan fahimta. Sai ku dan bubbuga wata fasoci PRP, a sa Mala Amina daga mutane, barkan ku dai, assalamu alaikum. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah dai samu dace. Matsalar ko aikin wani lokacin ba na mutum ɗaya bane, shi ne kawai mutum ɗaya ba zai iya yi bane. Abu ne da ake buƙatar collective effort, a haɗu ne a yi abin. To.